To wannan wuri dai wani babban falo ne na ƙasaita da ake zaune a cikinsa. Ga wajen jin ɗumi lokacin sanyi, ga tagarsu a can sama ‘yar ƙarama, ga kabat inda ake ajiye kaya na ba kaya ba, eh, ko littafi wataƙila ko. Ga window, ga wata window, ga wata window. Sai ƙofar su gata nan ‘yar ƙarama, wannan ita ce ƙofa. Tamam. Ga wata mashigar ‘yar ƙarama ƙwarai, in dai za ka ko da yaro ne misali wanda ya kai shekara irin 12, 13, to sai ya durƙusa don ya shiga. Ga mu mun durƙusa don mu shiga. To ga wani ɗan ƙaramin kuma mashiga, ɗan ƙarami ƙwarai da gaske, ɗan ƙarami ƙwarai, kun gan shi faɗinsa? To wannan shi ne zai fitar da kai wato cikin gida. To wannan waje da kuke gani fa ba a Najeriya ba ne ba, a ƙasa ce mai arziki irin ta Saudi Arabia. Amma saboda an yi musu amfani da kuɗinsu kamar yadda ya kamata, to yanzu sun bar wajen gaba ɗaya, wadata ta sa an bar wajen gaba ɗaya, an gina irin waɗancan wajeje da kuke hangowa yanzu, masu kyau na alfarma da kuma ƙasaita. Allah Ubangiji ka taimake mu. Ya Allah ka cusa tausayi a zuciyar shugabanninmu. Ya Ubangiji ka musu jagora, ya Ubangiji ka musu jagora, su ba wa talakawa gaba ɗayan haƙƙoƙinsu, ko kuma su kamanta kyakkyawar kamantawa domin mutanenmu su fita daga ƙunci da suke ciki zuwa yalwar arziki wadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa ƙasa irin Najeriya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.